بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على أبي الفاطمة سيدنا محمد رمبز بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu girma manyan jagorori jikokin Annabi Muhammadu, bisa umarnin manzala sallam Sharif Kaddimin Quraishan, muna muku barka da hadartowa wannan bigire mai tarin albarka. Muna yi wa dukkanin bakinmu, a mai girma mai alfarma Sarkin Sharifan Jigawa, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya. Sai dai bana ina da ƙorafi, ba mu je a garin nan da muke kwana a bukka ba da ni da kai mu ci zogale, saboda yaɗa da'awar Annabi Muhammadu da san iyalin Annabi Muhammadu. A mai girma Sidi Sharif Ibrahim Goron Dutse, mai girma Sa'in Sharifai, mai girma wakilin Sarkin Sharifai Nasarawa, wakilin Sarkin Sharifai Gwale, yan uwa jikokin Annan Muhammadu, Saidi Mudassir, a da duk 'yan tawagar Sarkin Sharifan Gwale da liman babban sahibi na liman Satatima, ai na ce haka ya isa. To duka ina yi muku maraba duka. Na haifa ina ƙara waigawa don in gano duk wanda dai ban kira ba, to lalle bakin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana muku maraba da kansa. Akwai a wasu daga cikin malumma na islamiyoyi waɗanda da su aka yi ta fara wannan gwagwarmaya. Na ga wasu a ciki, ina yi muku barka da zuwa, wanda ni daga baya sai kawai aka daina gani na yayin da hadara ta bincike ni na gaba. A dukkanin 'yan islamiyu maza da mata, da waɗannan waɗanda suka sami skills na harkar lafiya, ina yi muku barka da zuwa a madadin shugaban wannan mazauni, kuma ina taya ku murna a madadin da'ira Muhammadiyya da Allah ya lamunce muku hadartar wannan taro mai tarin albarka. In ban mantawa, wannan taro ne wanda aka ce an kira shi domin girmama mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauka in kai ne, in ku ne, aka ce ga wasu can sun haɗu za su yi taro don su girmama mahaifinka da mahaifiyarka, na tabbata sai inda ƙarfinka ya ƙare, na tabbata sai inda gudunka ya ƙare. To shi shugaba ƙarfinsa ba zai ƙare ba. An fahimta ko? Ƙazan an ce in dambu ya yawa baya jin mai, na ce ba a kawo shi gaban shugaba ba sallallahu alaihi wasallam. In ana so a gan shi yayi nashe nashe, to ku kawo shi gaban Annabi Muhammadu. Shi nan gurin dambun koyaya yake zai jima. To ina taya ku murna da hadarta wannan taro a maratan saniya. Sannan kuma taro ne wanda aka ce an haɗe shi duka dai da maulidin Imam Ali da Sayyida Fatimatu Zahra, aure ɗaya kenan. Subhanallahi. An ƙara haɗe shi da maulidin kuma aure ɗaya. To lallai ba arzikin da ya kai wannan. Lallai ni ina kan hanyar tafiya ma, don na ga sai dai in yau zai ce tun da asuba yake ta addu'a kada Allah ya sa Malumfashi ta bincike ni. Dukkan kunna muku maraba da lale. Na tabbata idan aka ce shugaban ƙasa ne a nan gurin ko zai zo nan ko, duk na tabbata waɗanda aka gayyata ma ba su da buƙatar a ce musu barka da zuwa, ko ba haka wani ya su ce a mun je dan mun yau, ko ba haka wani yau ballantana kuma shi Annabi Muhammadu shugaban duniya ne, shugaban lahira. Wala Allah iya nan ka sani, akwai kuma inda ba duniya ba, ba lahira ba, nan ma Annabi ne shugabansa. Wannan duniyar da muke ciki, Annabi Allah yana da ita kusan guda siriliyan ɗaya, duka Annabi ne shugaban kowace. Ya danganta da iya inda, ko ba haka ba ne ba, kuma tasarrufin su duka a hannun ruhi Muhammadi yake. An fahimta? To duka kuma a cikin halittar Allah duka Annabi ne wakili. Don haka kallonsa to samun Allah, samun yardar Annabi, samun yardar Allah.
Samun juyarwar annabi, to Allah ya juyar da kai kenan ba makoma. To wannan shine jawabin maraba. Na ji kuma mai gabatarwa ya ƙara mun, kasan ni rigima zan masa, ba ruwa na nan zai in kama rigima wallahi. Ni ina son an yi tsarin abu a bi tsarin. To mas'alar mahaifan shugaba, na tabbata ga kitatuman malumma, na san ko liman na bari. Yanzu zai ni ku banda mu dinga tafiya ƙauye da ni da Sharifu, sarkin sharifai. Duk sarkin sharifan nan da kuka gani, billahi lazi muka je wani ƙauyen abuka muke kwana. Ko ba ruwansa aka ce sharif me za a kawo, ya ce ku ka dambu. Ai zai ku ce sharifi ne ya ce a kawo kaji, ko ba ga ba ne ba? Me za a ce ku ka dambu. Matsalar mahaifan annabi, na gama magana, na yi zama guda uku, wanda ya bi ni ya bi ni. Liman, na ce mun bar matsalar ahlul fatarati, a mun bar nan, an wuce nan. To ihyayin ma na ce na wuce. Ko ka san na jira wa taqallubaka qala Ibnu Abbas min nabiyyin ila nabiyyin ila nabiyyin. Mai Ruhul Bayani ya ce a ani ila akhiru nabiyyin Abdullah. Ban ji kabbara ba. Mai Ruhul Bayani ya ce me? Ila akhiru nabiyyin. To sai ka zo ka ture ni daga kan cewa sai dai Abdullahi annabin Allah ne. Eh, ban ce mursali ba fa. Dan wala Allah wani sai ya shiga rigima ya ce a'a ban ce mursali ba. Annabawan da 124,000, ko ba haka ba ne ba? To waye ce ba sai dai Abdullahi a ciki? Ga ƙarin ta goma shi sai na Ali karramallahu wajhahu ya ce lam yazal ala wajhi dahari fil ardi sab'atun muslimuna fasa'idan. Wani lokaci bai taba hucewa ba a ban ƙasa face sai Allah yana da wasu mutum bakwai ko sama da haka musulmai da suke yin aiki a kan ɗa'ar Allah, ba don su ba Allah zai halakar da ƙasa. Na ce a zamanin Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi in ba su ba ne su waye? Eh? Littafi ne fa zai fito, sai da na cire busha 8 a cikin kai 20 ma, bari an ƙara da Hilyatul Auliya da Kitabu Shifa. Na cire littafi 20, guri guri 20 daga malaman sunna da suka kawo min nabi ila nabi. Guna banda baka ka ɗauka dan sai da na tafi liman, sai da na tafi a gurin Ibn Abi Hanifa da Nu'man bin Thabit, ko ka san sun lakaba masa cikin abin da ya faɗa a cikin Fiqhul Akbari, suka ce ai ya ce, na ce a'a na gano, na warware, ko ba haka ba ne ba? Na warware. Suka ƙara laƙa wa Mulla Aliyu Qari, na warware. Mulla ai yayi da farko, amma na ce ka duba sharhin da yawa a Shafa shekara 3 kan yi wafati, me ya ce? Na gama da Mulla, na dira hakkan Jalaluddin Suyuti, na ce wa'annan duka dakarun Annabi Muhammadu ne masu kare. Allah ya saka wa Jalaluddin Suyuti da alhairi. Saboda haka wannan dan kaɗan ne na taɓa muku mahaifan Annabi Muhammadu. Kai baka taɓa jin an ce ga wani kashifi wanda kuma yake na Amina ta ce ta ga bangon duniya ko liman ga Sayyidi Mudassir. Annabi Allah ya ce wa auhaina ila, to ga yan addinin ta. A liman ya ce to shine fa ga wahayi annabi fi tabut, kuma annabi ake wahayi kadai. Annabi fi tabut faqdi fi bil bisahil ya'khudhu aduwwun li. To kuma sai na Amina wanda a ran sai ji Annabi Musa, Annabi Muhammadu bai fa Annabi Musa ba ya faɗi. Wanda ya ji na Amina kuma ba tafi na mahaifiyar, to ya faɗi shi ma, ko ba ka wani ba? To Allah ya ƙara muku. Nan na ɗan tsaya, ka san dai ƙaramin kashifi ba zai ga Ka'aba ba, ko ƙaramin kashifi sai di Adamu ba zai zo gaishe shi ba, ƙaramin kashifi sai di Ibrahim ba zai zo gaishe shi ba, ƙaramin kashifi Nuhu ba zai zo gaishe shi ba, ƙaramin kashifi ba za a bashi alille kace kai sarkin garin ku fadawa da suke haka.
Amma Allah shi yake wa Annabi Muhammadu haka. A sa dibaji ya rufe ɗakin, a sa tsuntsaye su rufe ɗakin. To ga sarki nan zai sauka. Mai wa kabbara wa Annabi Muhammadu. Ba ni da buƙatar taɓa muku Imam Ali da sai aure ɗaya, wannan aure la ilaha illallah. In kana son ka shiga aljanna kana bacci ka so Fadima da Ali. Hadisi guda ɗaya Shablanji ya kawo, ya ce da ni da Fadima, Hassan da Husaini da Ali za mu haɗu da masoyanmu. Wa man ahabbuna na akulu wa nashrabu hatta ya furuqa Allahu bainal ibad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.